Raji'una. Yanzu ni ba abin da nake tunani illa yaya zan fuskanci mahaifinta da wannan maganar. Wannan magana da baiwa Allah ta zo ta faɗa, ni ya na san zan yi? Fi sabilillahi, ya na san zan yi? Subhanallahi. Yanzu yana zuwa in kama ce bishi gashi shi ta yi kaza, ta bi masu mota sun yi wannan. Ni dai fatar da zan bata, Ubangiji Allah ya shirye ta, Allah ya ganar da ita kuskurenta. Shi kuma mahaifin nata Allah ya ganar da shi. Ubangiji Allah ya ganar da shi. Ni dai ba abin da zan iya cewa illa wannan.
Zan fita.
Mai gida. Gaskiya ni zaman gidan nan ya ishe ni. Gaskiya. Bayan ya zaman kanta, sannan kuma ga wani kuma da shi ma ya zo, shi kuma ya kawo daduro. A haka za mu zauna a gidan nan? Wannan ai bai da bambanci da bariki. Ga mu da ya budurwa a gaban mu. Ai ba za a tantance wasu waye yan zaman banzan ba, su ita kuma in ta fita kuma cikin mutane. Gaskiya ka nema mana wani gurin daban. Zaman gidan nan ni kan gaskiya ishe ni. Gaskiya ba zan iya ba wallahi, na gaji.
Ki haƙuri. To na ji. Ki haƙuri. Abin da isa ni ma wannan zaman da ke gani a wannan gida ina zama ne na lalura. Kullum addu'a nake. Allah ya bani kuɗi in canja mana gida don mu hankalinmu ya kwanta. Amma wannan matsalar ni ma ta dame ni. Amma ki taya mu addu'a.
Gaskiya kan abin duba.
Allah ya kawo yadda za a yi mu fita daga cikin wannan kangi. Kin gane?
Allah ya kawo yanda.
Zan fita.
To Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
Allah ya ba da yanda za a.
Sai na dawo.
Alhaji Allah.
Wato Allah ne ya kadarta.
Allah ne kaɗai.
Ka san ita rayuwa duk abin da ka kudurta alheri a zuciyarka sai kuma ga Allah shiga al'amarinka.
Wallahi tallahi. Kuma kwana uku nan nake neman ka fa.
Cikin al'amarin. To ai ka take da mai.
Ina gaya ma, ka san yanzu harkokin sun kankama kuma wasu sun ragu, duk matan da ake mu'amala da su sun yi aure. To akwai yarinyar da nake so. Ita yarinyar nan kafance ne, kyakkyawa ce, ina son ta. Kuma amma ita ta fi gane zaman Maka da zaman Dubai domin ta iya larabci, kalan Laraba ce.
Ita.
Eh, to saboda haka ta ce he rayuwa ta koma irin ta can, sannan fa al'amura za su gudana da ce ta sha kurminta.
Sannan zai auren?
Eh, saboda haka ina son ni da kanan kar ka ajiye ni a ko ina sai a type.
Karka damu.
Daga type kuma sai ka wuce da ni Dubai.
A a a.
Allah da iko.
Wannan kaka ji komai ba wani abu. In dai wannan ne an gama.
Ba wannan kaci. Alhaji Allah.
Kwana 6 za ku yi a maɗayyar.
Ka ce mutanen tayyib su tunane mu.
Wayo Allah. Sai mun yi waya.
Ya mun yi waya.
Ẹ wo lè wo, ẹ wo lè wo. Musa dende, Musa dende, ó dende dende, ó dende dende, ó yà bàrà. Akwai ẹ̀ka bàbá náà fáwọn. Ya riga ku kuku biyu.
Wannan babanki ne?
Babana kuma?
Hey, wala, kirusu. Ke? Ke? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ke kin ba wa daki fa? Ba mutum biyu na ba daki, mutum da na ba daki.
To in ba sa zuwa da wani kuɗi zan nemo, a ina zan nemo kuɗin da zan baka?
To kuɗi ta karu o. Kana ka dinga wanka ka samu banza ka samu wafi. Ka ji wandan ka daban-daban.
Wanka kenan.
Ka yi wanka.
Wanka.
Eh kun be to.
Jibi jikinka fa.
Eh, ke ki ba hankali dan kuturu banki o.
Jibi, jibi.
Ki ba hankali dan za ki
Gane ba. Ke?
ba hankali o.
Ya kake dukansa?
Ba hankali o.
A'a.
Ki yi suku suku nan ko? Ki ka fita wannan gudu. Wata ki yi suku suku a daina ko? Mutunan banza. Ke bari in ga miki wo ba fa tsoron kina ji fa o. Ina so in ga miki fa o dole ki kara kuɗi o tunda kin kawo daki nan fa o.
A hakan? Ka kore shi, gaba waye zai yi tunanin in zai zo har kuɗin da zai in samu kuɗin da zan baka. Ta ina zan tara kuɗin da zan baka har kake cewa ya ƙaru?
Ke ki bi ni hankali ba o ba tsoron kina ji fa ba o. Kudi ya karu fa, kuɗi ya karu fa o.
Ba zan ƙara ba.
Kinga daki o taku jungu duro. Aiki bai kamata ki haka ba o sai ki kara ko dan kadan ne o.
Kari kari ne o. Ko ki beki taji ban Hausa o.
Ba zan ƙara ba. In ka tashi ka gaya wa sauran wa'inda ka tara a gidan su ƙara maka kuɗi, amma ni baka isa in ƙara maka ko sisi ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Tagu jungu suku suku babu dare babu rana wo. Babu kana wo.
Wato kana bani mamaki.
Na me?
Waya ta safa daban, ta yamma daban, ta rana daban, ta dare daban.
To irin wannan kuɗi narkama na narkama na narkama ba dole ka sha waya ba.
To dukiyarka hakika an kai kuma an yi wannan ƙira kayan 'ya'yanka da za ka yi aure. Na ba ta kafin ni.
Na gane.
A suka gama suka yo lodi a jirgin sama ba a jirgin ruwa ba.
Bayan ya ɗauka na ruwa ne.
A jirgin sama biyu.
To tunda na san a ruwa ne yake, in ruwa ya tsaya jirgi yake tsayawa, in yana tafiya shi ma ya tafi.
To ashe ina ayyalla babu ya Allah, shi direban jirgin bayan ya gama lodi ya taso jirgi, ashe takardunsa sun kare.
Bai sake yin wani ba.
Bai sake wani ba kuma.
Amma akwai banza.
Lasin ɗinsa bai lasin. Yana karyo ta kwana a sama sai ga irin sufuti.
A sama.
A sama. Ai to zuwa akwai irin sufuti.
A sama.
Kaga a nan sama a titin jirgin sama akwai irin sufuti. Akwai yan Karota.
A sama.
A sama. Ka fahimta ku? Akwai yan wannan yan wannan BIO.
Ni na san haka kuwa.
Duk akwai. Duk akwai.
Yan
Suka tambaye shi suka ce ina lasin? Yace lasin ya kare amma an samu aka sire bai abun nan ba. To sai suka ce a sauke lodi.
A saman.
A gajimare. A sauke lodi akan gajimare.
Cikin gajimare.
To sai na samu labari. Muka yi ta waya, ina ta waya ina musu cewa kayana ne. Nuna musu suka ce ba network. Sai da ka bari Eh.
Shi na jirgin.
Sai da ka bari idan
A wayar ce taka ne ba network a jirgin.
Can gurin yan su yan Rosofit din.
Saka ba sa jin ka.
Ba sa jina. Saboda ka bari idan sun network ya zo to za a kama
Yaushe network din zai dawo?
Eh to gurin gani. Tashin farko jirgi zai sauka a Tanzania, ya tafi Dubai, ya koma ya shiga Bulgaria, daga Bulgaria ya shiga Argentina, daga Argentina ya koma ya shiga Lancaster, daga Lancaster Ba ai ina sai ya gama daga duniya ai.
Bai yi Afirka ba har yanzu.
Sannan izo idawo Ingila, daga Ingila sai ya shiga Holland, daga Holland sai iyo tambare.
Yau ku an kusa zuwa inda nake kenan.
Eh shine ai dan bare ai.
A lalle ku tun da ka ai kware kuwa.
Shine sai a so a sauke maka lodi.
Eh.
Sai ka bare
Da Allah abin da aka mun. Kwana nawa kenan?
1 2 3 4 5 6 7 8. Ka ba ta kwana 8.
To da Allah ya mun ƙoƙari ina sauka ya zama na kayana ne na farko.
Karka damu.
Eh.
Karka damu.
Yawwa.
Mu kayan mu cinikin mu ba garabin zago.
To Allah ya mun wannan ƙoƙarin.
Ko ta dakarinka.
Yawwa.
Ba tsalar mai sanyi ne a cikin.
Akwai mana akwai amma dai a ai ba
duke kana hannuna ka zan in tambaye abu kuma ce
zo ka zo ka sha. Ani abun da naka ne manaja abun naka ne.
To ba gaskiya ba wani mutum ne saka irin wannan dola.
To ba zan yadda ba, duk abin da likitan ma ya ce sai dai je ya ta faɗa. Zancen fitar da Alhaji waje ba za shi ba. Dan me za a ɗauki Alhaji a fitar da shi waje? Na faɗi maganar nan ya fi so miliyan. Dan menene za a dame ni da zancen sai an fita da Alhajin nan waje? Dan me?
Kuma kar ki yi abin da mutane za su riƙa zargin ki da dukiyarsa kike kallo. Kuɗin nan ba naki ba ne, nashi ne. Kamata yayi ki ce Allah ya sa haka shi ya alheri.
Wannan goron kuɗi dai da kuke min ya ishe ni haka. Alhajin nan da kansa ya ɗauko kuɗin nan komai da komai tattara ya bani a hannunsa kuma ya faɗa kuma kun sani. Amma kowane yaro ta sai dinga wani abin nan saboda ba kwa bambance tsaba da tsakuwa.
Ni abin da yake damuna shine ba zan taɓa so in ji ko in ga kin yi abin da waɗansu a waje za su riƙa magana akan baki kyauta ba.
Kai, ni ba ruwana da zancen mutane, ka ji ko? Ba abin da ya damu da zancen mutane.
Ke mahaifiyata ce, ba na son abin da mutane za su dinga taruwa suna zagin ki saboda dole zai dawo kunne na kuma ba zan ji daɗi ba.
An ƙi. Na ce an ƙi. Rashin kyauta so miliyan dubu nawa aka yi shi. Sai a kaina?
Allah ya kyauta.
Ya kyauta abin da ya fi haka ma.
Hauwa.
Na'am.
Wai abincin nan har yanzu bai dahu bane? Wanda irin abinci ne irin wannan?
To.
A ce ba za a girka abinci ba sai ka zo sannan kana jin yunwa.
Wallahi ka san wake ne da na ɗora. Wallahi ruwan ne ba a samu wani mai kyau ba, ruwan rijiya ne. Shi yasa ka gani wallahi nake ta fama da shi malam. Yi haƙuri malam, yanzu nan zai nuna.
Ruwan rijiya.
Ni wallahi.
Bayan ga famfunan nan duk unguwanni suna zuwa kamar mai dare da rana, ga ruwan nan yana zuwa na famfo, har inda ya zamanto cewar ma fayil din ya rube yana fita, haka yara suke zuwa suke iba, ke ce wai ruwan zartsi ake iba ake dafa girkin da shi, dan ki azabtar da ni kenan.
To malam, ka san dai wallahi da daddare suke kawo ruwan malam, kuma wata ran kana ganin da daddare bana iya samun ɗiban ruwan nan, da safe kuma ba ruwa. Dan haka kai haƙuri malam, sai na rijiya ake ɗebowa. Yawwa malam, ina so in baka magana, ni dai ka san ba taɓa gajiya da maganan Aisha ba. Yanzu Aisha ya kai ga ƙawayenta a makaranta suna kawo ƙorafinta gida. Yanzu Aisha ina gaya maka ƙawarta ta zo yanzu tana magana akan cewa Aisha ba ta
Yawwa yawwa, na alheri ko? Yawwa, Aisha tawa, Aisha yar baba, ka ji ma da makarantar ma da malaman da ɗaliban duk zuwa ake yaban Aisha. Shi da suke zuwa har gida. Alhamdulillah, na gode Allah. Ashe Aisha, to kin gani sai in ga ta tsurkunki ta munafuncinki. Ke kenan ba za ya zama to cewa ki ringa faɗa alheri a bakinki ba. Annabi ya ce idan ba za ki faɗa alheri ba, ki shiru da bakinki. Yau gashi an zo har gida ana yabawa Aisha a gabanki, ke kuma kina takaici kina bakin ciki ko?
To malam. To malam. Dai da dai ka gani wallahi ni dai gaskiya zan gaya maka yanzu Aisha kana gani. Aisha ba ta zaman makaranta. Aisha ba ta kawaye da mata kawai yan uwanta. Yanzu maza take yawo da su yan daba, a ɗauko ta a mashin a sauke ta, a ɗauko ta a mota a sauke ta. Hatta malaman makarantar ma ba ta ba su darajar su. Ba wanda take ganin darajarsa gaba ɗaya a makaranta. To ni dai gaskiya malami ne nake son in gaya maka cewa ka dinga saka mata ido kana ba ta shawara. Dan ni yanzu kaga mutane a waje zagi na za su ɗauka su ce au dan ban haifa ba shi isa nake sa yarinya na a wannan kai ni mace ce fa malam, kai fa ba abin da za a ce ma ni ce fa za a zaga fa malam. Dan Allah ni gaskiya abin ni fa ba zan gaji da gaya maka ba gaskiya malam. Kai dai kawai kai haƙuri duk abin da za ka yi wallahi gaskiya sai dai kai. Ni dai ba zan ga yarinya nan tana lalacewa in shiru ba, sai dai kai haƙuri.
La haila illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu shi kenan ashe daman abin da ya kunsa kenan na takaici da bakin ciki. To in wa'azi yake yi zo ki hau kaina nan kan kwakwalwar kaina ki hau ki zauna ki zuro kanki ki dinga yi min wa'azin ko yabba ura sarkin sani ko haka kawai. Billahi allazi la ilaha illa dan in ga miki da kai yau sai yau duk mutumin da na kuma ganin sa ya shigo min nan gidan ko mace ko namiji ya zo min da tsogumin sharri da ƙazafi akan wannan yarinya Aisha, wallahi sai jikinsa ya gaya masa. Daga nan in na lika shi na tankaɗe shi na rugurguje shi, sai kuma in kulle ƙofa gidan sai in je in kai ƙarasa wajen 'yan sanda in ce gashi nan ya zo yi wa 'yata sharri, ko kuma gashi nan ma ya zo zai wa 'yata fyaɗe a cikin gida. Allah Allah kuwa Wallahi sai in faɗa in ce zai ma 'yata fyaɗe a cikin gida, Allah ya tona asirinsa sai na kama shi.
Me ya kai malam? Ka kake faɗan haka?
Kwarai kuwa, ko ba sharin kuke faɗa ba? Ko ba sharin kuke faɗa ba? Ke ce dillaliyar 'yan sharri ko? Ina tare da ke. Ko Hauwa?
Allah dai gane gaskiya Allah.
Hauwa? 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 Haka za ki ringa zama da ni, ki ringa wa yarinyar nan sharri, har ma munafukai kike shigo da su cikin gidan nan. Kike yin waya su zo. To wallahi in gaya miki duk sanda na zo na samu wani munafikin a cikin nan gidan, billahi allazi la ilaha illa huwa Hauwa, wallahi da ke da su duk ranku sai ya ɓaci.
Malam yaka ce ta janyo wallahi ni dai kasan dai ba wadda zan iya kira wallahi korafi suka kawo. Kuma daga makarantar su yan makarantar su ne ƙawayenta ne. Kuma malam ka duba ka gani ni fa mace ce. Ka gani nan ko haihuwa fa ban yi ba mutane suka gani cewa za a yi ni nake sata a wannan hanya. Dan Allah malam ka dinga duba kana gani ni dai wallahi gaskiya duk abin da za ka yi ni dai wallahi zan yi. Wallahi gaskiya daidai gwargwado wallahi.
Au au, wato ma mu batattu ne. Ni da ita mu dai batattu ne ko? Au Hawa lamarin naki yayi nisa.
Da kai. Kana cewa a ce za a bata faɗe malam da girman ka.
Lallai. Lallai lallai dillaliyar munafukai, dillaliyar annamimai, yan tsirku, yan tsirku, yan sa ido.
Allah ya baka. Allah baka.
To ƙarya ki ta sha ƙarya wallahi. Kuma kurwa Hawa Aisha da wallahi kurwata da ɗaci.
Ikon Allah.
Shikenan.
Duk dai abin da zaka faɗa ba za a gana ka ba wallahi malam, ni dai zan faɗa fa gaskiya ta wace.
Hello? Ina jin ka. Haba, ya mun yi harka da kai ta mutunci. Ka ce za ka kawo min kuɗin nan kuma har yanzu ba ka kawo min ba. To ya kamata lalle lalle ka kawo min kuɗin nan in ba buƙata kake yi mu saba ba.
Aisha fito.
Ka gane ko? Shine kawai. Aisha, wai me yake bata miki rai ne? Ke kaɗai ce fa ƴata nake ji da ke kamar rai. Ba na son ki ga in ga kina yin fushi kina ɓata rai. Idan wani abu ne ya dame ki, ki gaya min shi ko menene? Kin ji ko?
Ni baba ba komai ba ne yake bata min rai, magana ne akan matanka. Ta bi ta takura min, ta shiga rayuwata. Ka ja mata kunne baba, ta fita daga sabgata gaskiya. In kuma ba kawai tana cin darajar ka ne wallahi tallahi, in ba dan haka ba da tuni na aikata mata abin da zan aikata mata wallahi. Ka ja mata kunne kawai ta fita daga sabgata.
Ita ɗin Hauwan take gaggaya miki baƙaƙen maganganu? Ki yi haƙuri. Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hauwa, Hauwa, ni ba taɓa ganin mata kafaffiya irin Hauwa ba tun da nake a duniya. Ni wata ma kaddara ce ta sa na aure Hauwa ne. Iye? Ki yi haƙuri. Ki kwantar da hankali ki, amma idan ya zamanto cewar na ja mata kunne ba ta yadda ba, zan baki umarni duk sanda ta kuma yi miki ki kaɗe mata biri har bindinsa don in gaya miki.
Wallahi in ba dan tana cin darajar ka ba wallahi da tuni na aikata abin da zan aikata wallahi.
Haba, haba, kin ji ko Aisha? Tun da kin nuna ladabi da biyayya ki ne mata taƙi, kai ki kuma raga mata daga yau sai yau, kai ki sake raga mata ko daidai da saƙon ɗaya. Na baki umarni. Haba, wannan mata Hauwa, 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 ke Hauwa aka san in kai shi yasa aka ce kara da kiyashi, kara da kiyashi mugun ɗauka ne, ka ɗauke duk ya mamaye ma jiki ya dame ka. Haka kawai ta ringa tsangwamaki, ke kaɗai ce a gabana, amma maimakon kishinta ya sauka daga kan mahaifiyarki ya dawo kanki. Iye? To kin ga.
Kawai ni za ta zauna ta yi wa'azi sai ka ce wata yarinyar ta.
Ki yi haƙuri Hauwa. Ai ki har ma ina faɗa sunanta, ki yi haƙuri Aisha. Kin ji ko?
Shikenan.
Amma na baki umarni da ki yau sai yau. Idan ta kuma miki irin wannan tsangwama, ki fito ki mata fata-fata.
An gama baba, an gama.
Saboda ni idan ta kawo min kashedi cewar ai gashi kan ta gaya miki gaskiya kaza kaza, yan sharri ce, akwai ta da sharri, wannan bakin nata mugun baki ne, ba ta faɗa alheri sai sharri. Ita munna har ma yan kore take turowa nan gidan. Don in gaya miki haƙƙin kore ba abin da ran nan bata zayyana min ba.
To, ashe an daɗe ana yi ke.
A hau in ba dan Allah ya sa ni tsayayye ba ne, tsayayye ne ba ni, da tuni wannan mata ba ta rubuta ni ba, na faɗa rami.
Na gode baba.
Ne. Eh Aisha na, eh Allah miki albarka ya Aisha na.
Amin baba.
Yawwa.
Shikenan baba, tunda dai ka ce haka ni ma ka faranta min rai yau insha Allah za ka ga sabon sako.
Allah Aisha.
Allah baba.
To Allah ya taimaka, Allah ya miki albarka, Allah ya ba da sa'a.
Amin baba. Amin amin. Amin.
Yawwa, haka nake so. Allah shi albarka.
Insha Allah yanzu nan amin.
Allah ya karya mun kiyanki.
Amin baba.
Yawwa, Aisha la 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 la. Allah akbar, Allah sarki, Allah ba wannan yarinya albarka. Haba ina ji da yarinyar nan. Wannan Hauwan, wannan Hauwan, billahi allazi la ilaha illa huwa. Sai dai ga ƙarshen ki, ba ki ga ƙarshe na ba. Ba dai kuma yarinyar nan sai ta ga ƙarshen ki ita ma. Haka kawai. Ai shalle, mutum ne arziki kenan. Kaji ma za ta kama wani muhimmin abu.
Allah.